Masruqatun min al-hawa. Sai ya ce fa idza hawaita, daga lokacin da ka bi son zuciya, faqad laqita hawanan, ka gama haɗuwa da kaskanci. Yanzu kaskancin da muke ciki, idan na ce Tinubu ne ya wulaƙanta mu, za a ce Allahu akbar, alhali mu muka wulaƙanta kanmu, ba Tinubu ba. Musulmin duniya ma gaba ɗaya sun wulaƙanta kansu, Allah ya wulaƙanta su. Ko ba gane ba? Ka duba musulmi suna kewaye da Falasɗinu, ana kashe yara da mata da masu ciki, ana daga-daga da 'yan uwansu. Iyakaci abin da suka iya, mai imanin ciki ya ce mun yi tir, sai moyi. Kun lura? Mai imanin ciki sai leƙo ce to mu dai mun yi tir da abin da ake yi, Allah zai saka musu, Allah ba zai bari ba, sai ya ɓoye. Wannan ne mai imani. Wa zalika adaful iman. Eh, ka je ka duba tarihi na magabata, akan mutum ɗaya sai a dasa yaƙi saboda tsare mutuncin mutum ɗaya. Amma yanzu ba ko da wannan ƙasar Iran daga ƙasar ɗashi faka-faka, ko da zai na kallo sun fara kai hari can Tel Aviv, duka kawai ɗan juma ne da ɗan jumai, tsakanin ɗan Shi'a da Bayahude, ɗan juma ne da ɗan jummai. Duk maganar banza ce, ba wani na ƙwarai a ciki. Sai dai in ana faɗa a tsakani sai mu ce to ɗan Shi'a Allah ya bashi nasara ya kwala wancan. Amma dai kan ba wai dan yana na ƙwarai ba. Dan baka zagin Abubakar in kalle ka mutumin kirki, baka zagin Umar ka mutunci Alaji kanka, baka cin mutuncin Aisha in kaunace ka, bai yiwa, babu ƙauna tsakani. Yawwa, kawai arne ne baki da fari, amma ba wani bambanci hakikatan. Ana ganewa? Su tuntuni da suke haushi inda za su yi wani abu da ba su yi ba, sai yanzu da aka taɓa ɗansu ina sanan taɓuka, ba dan musulunci ba, ba dan Falasɗina ba, domin yanzu an taɓa wani ɗansu, wani karen farautar su. A cikin Larabawa, 'yan Shi'a ba su da kamar Hassan Nasrallah ɗin nan a Laraba, saboda shi ne Balarabe. Su waɗancan ai kaga ba Laraba ne ba, to shi suke takama da shi a matsayin karen farauta. Duk fitinan da ake, wannan Hassan Nasrallah ya yi jagoranci an kashe musulmi a Siriya, Allah kaɗai san adadin su. Duk fitinan da aka yi a Siriya shine hannunsu na duka, saboda yadda suke maƙwabtaka. Ya yi barna. To kaji, kawai dai bakon safe ne ya sauƙi na marici. Kuma mu aƙidar mu ai a fili take. Eh, mu da ƴan Shi'a hannun riga ne, addinin su daban, namu daban. Yawwa, Allah su daban, namu daban, annabin su daban, namu daban, komai nasu daban, namu daban. Wannan kan amma siyasar duniya da ihu a je ta yi. Ni dai abin da na sani, musulmi sun shiga wulakanci. Ƙasar Masar sama da miliyan 100 ɗan adam gaba ɗaya. Isra'ila fa miliyan 6 ne, in ma sun ƙara haihuwa ba su kai 7 ba yanzu. Yanzu sun kai 9. To mu ɗauka miliyan 10. Egypt miliyan 100, ɗari da wani abu a da. Sannan ga Jordan, sannan ga wa, ga Syria a wurin, sannan ga Yaman. Ana ganewa? Ga su da yawa. Kai, maganar manzo Allah ta zama gaskiya, yace yushiku an tatada'a alaikum al'umma, ana gab da al'ummomi su kewaye ku, su tasa ku a gaba. Ce ya Rasulullahi, yawa ne ba mu da shi. Ce a'a, lalacewa ku kai kawai, kun fanke ku, ba ku da amfani, kuna da yawa. Bal antum kathir, annabi ce kuna da yawa, sai dai kuna nan gusa ka gusa isaili, kawai kun fanke ku, ba amfani. Sai dai ba asuhum bainahum shadid, musulmi su koma suna yaƙar juna a Sudan, suna yaƙar juna a Syria, suna yaƙar juna a wuri kaza. Ga abun kisa, ka kashe bai Yahudi Allah ya baka lada, amma sai ka bar shi ka kashe ɗan uwanka musulmi. Kuma babu wanda ya aikin raba kan musulmi a duniya kamar 'yan Shi'a. Tsawon lokaci 'yan ɗariku mai ruwa da su? Ƙasar da 'yan ɗariƙa suke da ta cewa ba wani illa da za ga suna yi hakikatan, irin su Maroko, eh, Senegal nan ka rabu da su duka in kiɗe-kiɗe ne. Ana gaya maka wanda ma suke Larabawan ai Morocco ne, sai ina duk da wuce irin nan ba. Menene matsalar suke ba da? Amma kaga Iran, wallahi fada ba ƙasar da ta kai Iran fada da Saudiya. Kuma faɗan Iran da Saudiya ba kaɗai faɗan siyasa ba ne, wallahi faɗa ne na aƙida, faɗa ne na aƙida.
Sai ya su ne wanda a duniya aka sani kawai, ko dai kai sunni ne ko kai shi'i ne. Wannan shi ne. Wannan Shi'a da kake gani ba ƙaramin bala'i ba ne. Duk inda kaga an karya musulmi a Iraki, dalilin Shi'a ne. A Siriya, duk inda kaga makiya sun samu daman karya musulmi, dalilin Shi'a ne. Ɗazun na ake tura man wani Balarabe wanda yake Shi'a ya bari, yana faɗar abin da ya ce tuni an riga an gama cinikinmu, an biya su. Kawai ƙasa ƙasa ga nan ƙasa salo kaza za su bi a karya ta, ƙasa kaza salo kaza za su bi, kuma abin yana faruwa kamar yadda suka faɗa. Domin sai dai su gaya ma wancan kawai ku shigo, mun gama komi, mun gama rarakewa. Dan mutum bai san me ake ce Allahu akbar, musulmai ne ba da rawani. Rawanin ɗan Shi'a kamar ka ga jaki ne da rawani. Jaki ai mashi rawani, me amfani shi? To haka rawanin ɗan Shi'a yake. Yadda ka san rawanin jaki, haka rawanin ɗan Shi'a yake, bai da wani amfani. Ai duk mutumin da ya ce matar Annabi ba ta da mutunci wurinsa, to mu ba mu ga ɗan banza ba kamar shi. Ko ba gani ba? Mu matar Annabi to dai babu wanda ta kai ta mutunci. To kaji, ko matan uwayenmu ba su kai matan Annabi ba, mu a wurinmu ba su kai su ba, tunda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhu. Matan Annabi uwayen mu ne. Duk wanda bai yarda uwayen shi ba ne, to arne ne ai. Tunda an ce matan Annabi uwaye ne ga mu'mini, in kai mumini ne ka karɓe su a matsayin uwaye. Sai dai idan mutum arne ne, shikenan, dama ba su son da'a ne, ba a huta ba. Mu wannan magana da kake gaba ba dainawa za a yi ba. In za ka shiga faɗan ka shiga, kuma a san inda kake, a san inda kake, a san mutum, a san cinikinsa. In ya bari, a san ya daina. Yawwa, kar ka tsaya kana wani abun nan. Sai abin duk wani da kake ganin ɗari ku tsaka duk ba su wuce yan kiɗe kiɗe ba, ƙwarai ƙwarai kaka tara duk masu haɗari su ne ya Shi'a. Waɗannan ba su da wani haɗari, makiɗa ne da mawaƙa, tsalle-tsalle, a ce lokacin maulidi ya za mu cashe kacam kacam. Duk ba haka ba ne? Duk ba mu gano ba? Duk ba na sun gama kiɗe-kiɗen su ba? Suka yi ta yi, ba su kashe kowa ba, su zudda jinin kowa ba. Su dai ku ba su su cashe, to su cashe a musu, tunda imanin su kenan. Amma waɗancan ba su fitowa su koma ba su da jinin wani ba, mashayan jini, yan cult. To kaji, ka dai san mu ba yadda za a yi mu ƙaunaci ɗan Shi'a. A'a. Nunul hawani min alhawa, ya ce nunun da ka gani ta alhawani, to daga hawa take ai, masruqatan can aka ciro ta. Fa idza hawaita, daga lokacin da ka bi san rai, san zuciya, fa qad laqita hawana, a lokacin ka gama haɗuwa da kaskanci. Wa qala sha'ir, wani mawaki yake cewa wa laqad ra'aytu ko ma'ashiran hajamat bihim tilka tabi'atu nahwa kulli tabari. Yace haƙiƙa na ga ma'ashir, mutane daban-daban, jamahat bihim tilka tabi'atu, irin waccan ɗabi'a ta hana su nahwa kulli tabari, zuwa ga kowane mummuna ɗabi'a, wato ta kyakkyawar ɗabi'a ta tare su daga faɗawa mummuna aiki. Ta hawa nufusuhum hawa a jasadihim, zuciyarsu tana marmari, tana buƙatar abin da jikinsu ke so ya aikata na morewa, shugulan si shagali, bi kulli dana'atin, si aikata kowane ƙasƙanci, wa sagari, da aiki na wulaƙan sagar daga sagir ne ko duk wani aiki da rashin girma, zuciyarsu na fisgarsu su aikata. Tabi'ul hawa, sun bi son zuciya, fahawa bihim, sai son zuciyar nan ta kifar da su. Wa kadhal hawa minhu hawanu, to haka fa son zuciya ake samun kaskanci daga binta. Fa bi ahlihi fafaza, wato fahadari. Don haka dangane da mutanen kaskanci kai taka tsantsa in dai zaka bi son fahadari, wato ka kiyayi alhawanu, kaskanci. Ta wace hanya? Ta hanyar bisan zuciya. Mun gane magana? Yace fanzur bi ainil haqqi la ainal hawa. Idan zaka kalli abu, ka kalle shi da idanu. Wani irin idanu? Idanu na gaskiya, ba idanu na son zuciya ba. Fal haqqu lil ainil jaliyati ari, domin a idan da yake baro baro, to gaskiya a wurin shi tsirara take.
In dai idonka yana kallo baro-baro, to gaskiya tsirara take, yanzu za ka ga gaskiya. Ana ganewa? Eh, in dai gaskiya kake nema, sai ya ce fal ainu. Ana ganewa ko? Kamar ka ce wato fal haqqu lil aini arin ko lil ainil jaliyati, duk idanun da yake buɗe, fal haqqu ari, gaskiya a wurin shi a buɗe take. In dai idonka na gani. Da wancan littafin nasu wai seeing they see not, hearing they hear not, waje muka koma wajen abokan zaman mu, littafin yana ce kurame ne, bebaye ne, summun bukumun ne. In dai mutum yana idan shi na gani, gani na haƙiƙa, ba gani na ma'ana ba. Ana ganewa? In aka ce makaho, me ake nufi? Ba wanda kaɗai baya ganin hanya ba, wanda baya iya ganin gaskiya. Ana ganewa? In aka ce wani kurma ne, aka ce kurame, da Allah ya ce summun bukumun umyun, yana nufin ba sa jin magana? A'a, wato kunnuwansu ba na jin gaskiya ba. Haka ne? Yawwa, har zuwa ƙarshe. So shi ne abin da yake faɗa. Ya ce ƙadal hawal fujjara, son zuciya ta jagoranci fajirai, fanƙadu lahu, sai suka jawo. Inda son zuciya ta karkata da su, sai suka bi ta. Wa abat alaihi maqadatul abarari, linzamin mutanen kirki masu tsoron Allah, to shi wannan abat alaihi, ta ƙi yadda a ja su. Son zuciya ta ja mutanen banza, sai suka bi. Kun gane ma'anar magana? Fujjar me fujjar? Jam'i ne na fajir. Me fajir? Mutumin banza. To son zuciya ta ja fajirai, fanqadula kenan, sai suka bi ta, tana jan su raƙumi da me da akala. Amma wa abat alaihi maqadatul abrari, wajen jan mutanen ƙwarai masu tsoron Allah, abat, sai suka ki, aka ja, aka ja, son zuciya ya fusga, ya fusga, suka ƙi bi, suka ƙi su bi. Ai ina ga magana ta fito ko? Magana ce a fili. Sai mu je gaba. Fawaidu mukhalafatil hawa. Ikon Allah, lokaci ya zo. To, ko kaɗan ba mu ɗan iya fisga? Eh? Dan yau karatun ina jin shi. Eh, saboda karatun na ga yana fitowa. Me karatu yana fitowa? Ba abin da ke min daɗi irin a faɗi laifinmu, musamman a fara da nawa. A ƙwarai kuwa. Haka muke, duk 'yan son zuciya ne, 'yan sa rai. Mu zalunci matanmu, mu cuci matanmu, mu cuci 'ya'yanmu, mu cuci maƙwabta. Kai malam, taro ne mu na macuta. Addinin Allah mun ƙi mu, sai dai a baki. Duk abin da ya saba wa san ranmu, da wuya mu bi shi. Ko ba haka muke ba? Ƙiri-ƙiri fa ga abin da zai a ce ga na annabi, mutum ya ce eh to wannan da kenan. Ka san yanzu malam idan mutum ya ce zai yi haka, sai mata su zage shi. Eh? Wai ka aurar da diya tana gidan mijinta, in ta zo haihuwa sai a ce maka wai za a yi wani abu na wane ne a kai. Eh, ka san wasu abun suka san sunan ma masu aikin. Za a yi a kai. A'a, yaushe na gama da gidana? Dama ashe wannan alƙawarin ba a yi shi wajen ɗaura aure ba. Aka ce da ci da sha da me da komai da komai ya tashi daga kanwa. To yanzu kuma an dawo kenan bai tashi ba? Ai tambaya ce. Don Allah ba yana alƙawarin ba? To tunda an yi alƙawari, me yasa aka sake dawowa? Eh? Ka san mata suke tafiyar da mu, mun riga mun bi su. Idan ka lalace, mace tana iya tsarawa a gidanka abi. Ita fa mace da wuya ta je wuta ba ta fisgi mutum ɗaya cikin huɗu ba, ko ɗaya cikin biyar. Ko dai ta fisgi babanta ta wuta da shi, ko ta fisgi ɗanta ta wuta da shi, ko ta fisgi mijinta ta wuta da shi, ko ta fisgi ɗan uwanta ta wuta da shi. Yana da wahala mace ta shiga wuta ita kaɗai. Ka je ka duba. Sai ta fusga. A ita mace ai akwai mugunta. Idan ta tashi shiga wuta sai ta jawo babanta sun shiga tare, domin lokacin da zai ɗora ta akan tsoron Allah bai yi ba, sai ta je da shi wuta tare, ya ci amanata. Ko in ta tashi ta fisgo mijinta a wuta tare, ana aure ya sake mata akala, tana abin da ta ga dama, yau ga ta a wuta, Gashi yana taya ta zama. Ko kuma ta fisgo ɗanta, ko ta fisgo ɗan uwanta saboda mugunta. To, babu daɗi, amma haka muke. Wato da an faɗa ba haka muke ba. Halin mu ne. Kuma dole a faɗa. Za mu daina ko mu daina mu zauna lafiya. Ka riƙe gidanka ka zama namiji. ‘Ya'yanka ka zama namiji. Gidanka ka zama namiji. Duk inda ake ka tsaya tsayin daka, za ka sha zagi. Wani ɗan uwa shine muka irin wancan abin da shi. Shi ma lokacin da ya tashi aure da ɗiyarsa ya kwatanta tsarin musulunci ya zauna lafiya. Ya kwatanta, sai aka ce shi nasa talauci ne, shi ya hana shi, ni kuma na rowa ce. Da za a samu na uku, shi kuma za a ce kaza ne. Wato ni mawadaci ne kenan, amma na ƙi kawowa. Shi kuma wancan matalauci ne, shi yasa bai kawo ba. Mutum wallahi ko kabari ka shiga sai ce baka shiga daidai ba. Mutum ba ka shiga kabari ba zai ƙyale ka ba, wallahi sai ya kalle ka ce baka shiga daidai ba. Da ba haka kai ba, me yasa bai mutu da yamma ba? Ko me yasa bai mutu da safe ba? In dai mutum kake tsoro kada ya comment a kanka, habawa, ba abin da za ka yi mutum bai comment a kanka ba, sai dai filin alkiyama nan kan ya ga bala'i tsit zai yi, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Amma a nan duniya wallahi duk abin da kake mutane sun yi comment, ko na kirki ko na banza, ka tsaya kawai kai na kirkin. Zagi ne ta ko'ina, wannan an zage shi talauci ne yasa bai yi kayan ɗaki ba, shi kuma wannan an zage shi rowa sai ta sa bai kayan ɗaki ba. Kowa an zage shi, shikenan, ba kare bin da mu, kowa an zage shi, da marowaci da matalauci. Shi kuma wanda ya yi fa ya ce ai ya ce ko ba faɗi, ai an yi ne da a ce yana da wadata. A to ashe zagin ba mu kaɗai ba ne, kai ma haɗa kai, shikenan an yi ba bashi. Eh, ce kai ai ba ku gani ba, buhu buhu na shinkafa. Mata mata suna mulki. Eh, mulki na gaske a gidaje ake yin sa. Allah ka gyara zuciyarmu, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka sa mu fi ƙarfin waɗanda ke ƙarƙashin mu, mu ɗora su akan addini. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. To insha Allah nan za mu kwana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.